Da farko ban san meye a ciki ba. Sai da muka shiga ciki na ƙara ganin wani abin mamaki.
Su kuma wayannan nawa ka siye su?
A'a, wannan shaddodi ne da yaduka 6 million, takalman kuma each ina jin 350. Wannan kuma underwears ne, 3.5 na siye su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya kamar wanda aka yi rasuwa? Haba Maimuna.
Yanzu takalma da kaya su kaɗai su ne miliyan 6? Undies ma kaɗai 3 miliyan? Haba.
To me a ciki, Maimuna? A jikina fa zan sa kuma ina gudun raini, kin sani. Na faɗa miki akwai mutanen da idan suka zo kasuwanci ba abin da suke fara dubawa, me ka sa a jikinka, wace mota kake riding, abin da ake dubawa fa kenan yanzu.
To ko mutumin da ke gwamnati iyakacin abin da zai yi kenan. Kuɗaɗen nan da kai amfani da su ka sai kayayyakin nan da su, kuɗin amana ne, kuɗin maraya ne fa, ba kuɗin gwamnati ba ne. Gaskiya na yi mamakin irin yadda kake batar da kuɗi. Yanzu dai dakata. Har riban nawa aka samu da ka sai waɗannan kayayyakin da kuɗaɗen nan?
Wannan sai ƙarshen shekara. Amma kuma ba dole mutum ya ƙawata kansa ya zama presentable. Saboda ba business in babu kwalliya.
To shikenan. Ka sai mota, ka sai kayayyaki, amma kuma sai ka manta mu baka sai mana komai ba ko? Da ni da Bashar. Dan duk a cikin kayayyakin nan babu nawa babu nasa.
Wannan ba matsala, sai mu fita mu je mu siyo. Ga kuɗi a ƙasa. Amma kawai ina ganin cewar kamar ni ya fi cancanta da ni ne by this time, saboda ni ne nake fita office nake harkoki. Kin gane? Sai nake ganin cewar ko kuna gida. Amma wannan bata ɓaci ba, sai a ce a siyo muku.
Wai me yake faruwa da kai ne, Awwal?
Me yake faruwa da ni? Kina ganin kamar akwai abin da yake damuna?
Wallahi da na yi tunanin kai mai gudun duniya ne.
Ha, wallahi har yanzu haka nake, amma dai na yarda da harkar packaging fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya dole a zauna a yi lissafin dukiyar nan.
Haba Maimuna, I think it's too early. Ana fa business ina fa, in ke ga abubuwan da suke shiga su fita a kamfanin nan zaki mamaki.
Ai ina monitoring duk wani abin da ke shiga account ɗin, kuma bana ganin wani abin kirki gaskiya.
You see? To ta inda ma baki gane komai ba kenan akan business. Ai abin da muke da shi a ƙasa yanzu na kaya ya ninka kuɗin da muke da shi nesa ba kusa ba, ba za ma a haɗa ba. Dan kaɗan ne lokaci za a jira duka a zauna a yi lissafi, za ki gane me nake nufi. A dai haƙuri nan da ƙarshen shekarar sai a zauna a yi lissafi.
Kuma da za ka amince, da motan nan ka mai da ita ka karɓi kuɗin.
Haba, ina MD na Ibash Global in mai da mota in karɓi kuɗi. Ai da an tafka abin kunya kuwa.
Na zauna na ta kallon Bashir ina tausayinsa. Yanzu fa da kuɗinsa ake yin wannan siyayya? Sai na ji wani irin baƙi ciki yana shiga cikin zuciyata.
Kadara ta huɗu aka san tunanina, sai da nan nemo hankali da wayona, na ga kyau na ɗabi'ar sakan idanuna, da kulawar da a baya ya gwada kaina.
Dan Allah hira nan ta isa haka, baby. Na shigo gida fa.
Gaskiya ni dai ban yarda ba, har ka isa gida.
Wallahi da gaske ina cikin compound fa. Dan Allah ki ƙyale ni haka.
To shikenan baby, ka kula min da kanka. Love you.
I love you too. Good night. Bye. Kai, zo nan.
To, barka da iso. Barka zuwa.
Ba barka da zuwa ba. Na ga kayi wani kasake ne kana wani sauraron abin da nake faɗa kan waya.
Ni ranka ya daɗe. Ina kana wayar kai kana turanci da Hausa, ni ban iya turanci ba, ban san turanci ba.
To let me tell you. Idan na ji wannan taɗin a gurin wani ko, wallahi ni da kai.
Ranka ya daɗe, za ka ɗauke ni aikin nan fa sai da ka ce ba ni ba aboki ba ruwana da ku. To ni wa nake da shi ma da zan je in labarin ka da shi, ranka ya daɗe.
Okay. Kai a hankali.
Ranka ya daɗe.
Kwana lafiya. Ina safe.
Maimu, har yanzu baki bacci ba?
Ka san ƙarfe nawa yanzu?
18 minutes past 12.
Kuma shine sai yanzu kake dawowa.
Wani abu ne da na kai wannan lokacin, Maimuna?
Wani abu ne mana. In dai har abin da ya sa kai wannan daren ba wani abu ne mai amfani.
Maimuna, nakan yi aiki ne a cikin dare saboda inganta rayuwar mu, ni da ke da Bashir da 'ya'yan da za su zo nan gaba.
Kana so ka ce daga ofis kake kenan?
Around 10 na yi wasu baki. Kuma ban gama da su ba sai 12. Ina gama kuma gida na to.
Me yasa ba za su dawo gobe ba?
Maimuna, su dawo gobe kuma? To ai zan losing din su ai. Ya za mutane su zo business gurin ka kace su dawo gobe, za su je wani kamfanin su business kenan. Da Allah saki jikin ki zo mu tafi.
Shekaran jiya ƙarfe 11 ka dawo. Ranar Laraba 11:30. Sannan yau ma the same thing.
Wai Maimuna, baki yarda da ni ba ne? Wannan fa aikin fa ba aiki ne mai sauƙi fa. Idan baki yarda ba, ki ringa bi na office ɗin nan mana aikin tare.
Ai kuwa da haka ma yafi.
Ba abin da yafi illa ki zauna a gida ki ci gaba da kula da kanki da Bashir. Ni kuma in fita ina cikin farauta in ci gaba da neman mana. Ko ba haka ba? Habba Habibti. Sai ki zo ki kakkafe ni da idanu. Kuma ki ringa yi min wasu irin tambayoyi. Da Allah mu tafi.